الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
نعم.
إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya kuma ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahalus Sunna da ke wannan yanki na New Karo a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Muna Litinin yau 24 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443, hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, kuma yau 25 ga watan huɗu shekara 2022 a kalandar da gwamnati ke amfani da ita wajen aikace-aikacenta na hukuma, ciki har da biyan albashi da biyan 'yan kwangila da sauran harakat na gwamnati da ke buƙatan tarihin kwanan wata. Muna karatu a cikin Suratu Safat, sura ta 37 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 39, wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kafin mu ɗora, akwai 'yan tambayoyi da ke hannunmu da ya kamata mu ɗan duba su da ikon Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum malam. Ya ce civil servant, kamar ma'aikacin gwamnati wanda bai da wani sana'a sai albashinsa kawai, ya halatta ya fidda zakka?
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya ce ma'aikacin gwamnati da bai da wata sana'a, kenan baya noma, baya kiwo, baya saye da sayarwa. Idan haka yake nufi, ai faqidu shay'in la yutihi, wanda bai da wani abu ai ba zai ce ya ba da shi ba. To amma wannan abin da yake karɓa a matsayin albashi, idan ya tara su ya zama sun iya taruwa har sun kai nisabi, nisabin kuma har ya kai shekara, ba zai ce a'a ai daga albashi na na samu wannan kuɗin. Idan har ya iya tarawa suka kai nisabi, nisabin kuma ya kai shekara, dole zai fitar da zakka. Misali, ya shiga adashi, ko shi kuma civil servant ai kala kala ce, ai akwai ƙaramin ma'aikaci, akwai matsakaicin ma'aikaci, akwai babban ma'aikaci. Akwai wanda watakila albashinsa ma na wata ɗaya ya kai kusan miliyan 1, kuma shi ma ma'aikaci ne. Akwai wanda albashinsa ya wuce miliyan 1. Ina fata fahimta. To irin wannan idan ya tara albashinsa ya bar su kawai a banki suna nishi, yana tsakura kaɗan kaɗan. Misali, yana karɓan albashin da ya kai 1.5 miliyan 1,500,000, sai ya zama yana wadaƙansa 500,000, miliyan 1 nan yana ta ajewa. Wata mai zuwa ya sake ajiye miliyan 1. Na fatan fahimta. To sai duba ya gani menene nisabin zakka a lokacin. Idan nisabin zakka na miliyan 1,800,000 ne, to kaga yanzu haka ya samu nisabi.
Sai a jira wannan kuɗi su kai shekara, ko bai komi da su ba, yana ta tarawa ne kawai. To idan shekara ta kewayo daga watan nan da kuɗin shi ya kai nisabi, to yanzu zakka ta kama shi, shi ma sai ya je ya cake kuɗinsa da ke banki sun kai miliyan nawa, sai ya duba nawa ne zakkan wannan adadin kuɗin nashi, sai ya fitar da su ya ba talakawa haƙƙinsu. Amma 'yan albashinsa ba su wuce 100,000 ba, ba su wuce 150,000 ba, ba su wuce 80,000 ba, ba su wuce 50,000 ba, da ya karɓe su kafin wata ya ƙare yana sake bashi iri-iri. Kaga wannan ai ba ranar da zai samu, wato ba za ce fitar da zakka a cikin ɗan albashinsa da yake karɓa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Ce assalamu alaikum, a mai bayani akan musulmi da kuma musulunci, bambanci.
Musulmi da musulunci. Musulunci shine addinin da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi, kamar yadda mala'ika Jibrilu ya zo a siffan mutane a hadithin da al-Imam An-Nawawi ya ɗauko hadisin daga cikin Buhari ya saka a cikin ƙaramin littafin sannan Arba'un An-Nawawi in ban manta ba, hadisin Umar dan Khattabi, ko da Umar dan Khattabi ke cewa bainama nahnu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iftala alaina rajul, yayi ta bayani. To wannan mutumin da ya zo a majalisin manzon Allah yayi ta ma manzon Allah tambayoyi. Ai tambayan sa da farko shine akhbirni anil islam, ba ni labarin menene musulunci. Manzon Allah ce musulunci shine ka shaida babu wanda za a bauta mishi da gaskiya bisa cancanta sai Allah, sannan ka yi sallah guda biyar a yini, asubahi, azhar, la'asar, magariba, ma'ana ka tsare sallah, ka kiyaye sallah, ka zama kana tsayar da sallah. Sannan ka yi azumin wata Ramadan, ka bayar da zakka idan kana da halin ba da zakka, sannan ka je ka yi aikin haji in ka samu sarari, ka samu dama, hanya lafiya lau, kuma kana da lafiya a gangan jikinka, sannan kana da guzuri, to lallai sai ka je aiki, sai ka je haji ka sauke farali. To waɗannan gaba ɗayan ka dunkule su, su ne musulunci. To wane ne musulmi? Musulmi shine wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa, ya farta kalman shahada, ya yadda da abin da ya faɗa, sannan ya tsare abin da ya faɗan wajen aiki ta yin sallah a kan lokaci, bayar da zakka in yana da dukiya, ƙoƙarin yin azumin watan Ramadan in yana da lafiya aka ga jinjirin wata, sannan kuma in ya samu dama ya je aikin haji. Wannan shine musulmi. Sannan kuma ya ba da zakka in Allah ya hore masa dukiya, sawa'un dukiyar nan na dabbobi ne ko na kayan gona ko na tsabar kuɗi ko na cinikayya da yake yi yake tara kuɗi. To lallai wanda ya tsare wannan shine musulmi. Amma akwai waɗansu 'yan hadisai haka da zaka ji manzon Allah ya ce musulmi shine wanda ya kaza. Misali ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin wato harshensa da sharrin hannunsa. Wannan na nuna maka cewa ko da ka yi kalman shahada kana tsare sallah, to lallai ne ka kiyayi haƙoƙin mutane, ka kiyaye cin zarafin mutane da bakinka da harshe, sannan ka kiyaye yin amfani da hannunka kana cin zarafin mutane ko kana ɗaukan kayan mutane. Domin yi wannan ko da bai fitar da kai a musulunci ba, amma zai maka illa a gobe alƙiyama. Allah sa mu dace da alheri. Na'am.
Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya. Sallama ɗaya ne ake yi a sallar gawa ko sallama biyu ne?
Mun yi ƙoƙarin yin wannan bayanin a taƙaice jiya, saboda wanda na lura kamar shi ya rubuta tambayar, na san ba lalle ba ne ya sake dawowa yau. Wanda suke nan sun ga abin da ya faru da na ce kai na ga alaman kana rubuta tambaya, kuma na san ba lalle ba ne ya zo yau. To sai ya faɗi maganan da baki, to ga tambayan kuma ta sake fitowa, amma dai mun yi magana a jiya. Har da cewa mun ce jiya mun faɗa a gurguje maganan sallama a cikin sallah, a sallama a cikin a jana'iza matsala ce wanda malamai na da fahimta. Akwai masu ganin kai tsaye kawai sallama ɗaya kawai za a yi, assalamu alaikum shikenan, wanda kuma wanda na faɗa jiya kenan, ina fatan fahimta. Amma akwai malamai irin su Malam Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta masa, a cikin littafin sana Ahkamul Jana'iz, shi yana da fahimtar sallama a sallah a sallar gawa, sallar jana'iza ba ta da bambanci da sallama a sallan da kake yi yau da gobe, sallan farilla. Ma'ana sallama biyu za ka yi, ka yi ɗaya ta dama, ka Kai ɗaya ta hagu. Dalilinsa kuma shine, kun ce abin da ya kafa hujja da shi ga lafazinsa, innan da za ka samu wannan littafi nashi, wato Ahkamul Jana'iz wa Bid'aha, da ya zo magana akan sallama sai ce summa yusallimu taslimataini mithl taslimihi fi salati al-maktuba, ihdahuma an yaminihi wal ukhra an yasari, li hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: ثلاث خلال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفعلهن تركهن الناس، إحداهن التسليم عن الجنازة مثل التسليم في الصلاة. Sai kuma ya ce وقد ثبت في صحيح مسلم وغيره عن ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يسلم تسليمتين في الصلاة. Sai ce فهذا يبين أن المراد بقوله في الحديث الأول معنى مثل التسليم في الصلاة أي التسليمتين المعهودتين. Abinda Malam Nasiruddin ke faɗa a wannan ainihin magana tashi, ya ce mai sallar jana'iza idan ya kammala abubuwan da ake na kabarbari da addu'o'i, to idan zai sallama, zai sallama biyu ne, irin sallama da yake yi a sallolinsa na farilla. Sallaman farko ta gefensa na dama, sallama ta biyu ta gefensa na hagu. Ya ce dalilin faɗan wannan magana kuwa, ya ce saboda hadithin da Abdullahi ɗan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce ga waɗansu ɗabi'u ko halaye guda uku, abubuwa guda uku da manzon Allah kana, mana ya kasance yana aikata su a rayuwarsa. Ina fata fahimta. Kana ya fa'aluhunna, ba ya aikata ba kawai so ɗaya, a ya kasance yana aikata su a rayuwarsa, amma da yawa mutane sun bar su. Sai faɗi ɗaya daga ciki wanda shi yake so ya yi magana a kai, sai ce ɗaya daga cikin abubuwa guda uku nan da manzon Allah ke aikatawa lokacin yana raye, wanda jama'a suka yi musu bankwana, sai ce shi ne mai wato yin sallama a sallan jana'iza kwatankwacin yadda yake sallama a sallah. Sai ce sai kuma aka samu hadisi a Sahihi Muslim da wasu littafan hadisi daga si sahabi Abdullahi dan Mas'ud din, ya ce to sallaman da manzon Allah ke koyi a cikin sallah, kana yusallimu taslimataini fi salati, ai manzon Allah yana yin sallama biyu ne a sallansa na yau da gobe. Abin da yake so ya gaya maka, istinbadi zaka yi, ma'ana haɗa wannan hadisin da wancan. Wancan ya ce ga wasu ɗabi'u guda uku da manzon Allah ke yi yana raye, amma jama'a sun watsi da su, ba sa yi. Ɗaya daga cikin abubuwa guda uku nan sai ce yi ne sallama a sallan jana'iza kwatankwacin sallama a sallan yau da gobe, sallan farilla. Sai kawo hadisin da ke nuna shi ko manzon Allah a sallamansa ta sallah ta farilla ta yau da gobe yana yin sallama biyu ne. Kenan sai Malam Nasiruddin Albani yake cewa fahadha, to wannan hadisin yana mana bayanin cewa annal murada bi qawlihi fil hadith al awwal, abin da ake nufi a hadisan nan na farko na cewa abubuwa guda uku da jama'a suka bar shi, na daga cikin su sallama a sallan jana'iza kwatankwacin sallama a sallolin mu na yau da gobe na farilla, shine ce wannan gaba yana nufin sallama biyu a sallan jana'iza, mutane da yawa sun bar shi. Ina fatan fahimta. Wannan shi ne dalilin da ya sa Malam Nasiruddin Albani ya ce ana yin sallama biyu, amma bai tsaya a maganansa haka ba, sai yi gaba kaɗan sai ce amma wa ya juzul iktisaru ala taslimatil ula, sai dai ya halasta idan mutum ya yi sallar jana'iza da ya zo sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'ana sallama ɗaya tal a ainihin sallan jana'iza, sallama ɗaya a sallar jana'iza, a sallar jana'iza, a sallar jana'iza. Sai ce yana halatta mutum ya taƙaita a yin sallama guda ɗayan nan a sallar jana'iza.
Me dalili? Yace li hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salla ala jinazatin fakabbara alaiha arba'an wa sallama taslimatan wahida. Yace Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana yayi ma wata gawa sallah, gawan musulmi kenan, sai ma wannan gawa kabbara huɗu a sallah, a wannan sallah. To wannan kabbara hudun kuma kun ga yanzu ita muka riƙe, ita tafi shahara, ita tafi me, ita tafi ya ita tafi shahara, ita aka fi. Ko da shi Malam Nasiruddin Albani ya kawo inda halaccin kabbara sama da huɗu suke, amma ya ce idan mutum na so ya lizimci siffa ɗaya kawai wajen kabarbari, to sai ya lizimci kabbara huɗu ɗin, sauran ba kowane lokaci an ga annabi ya yi ba. Ma'ana ya taɓa yin kabbara sama da huɗu har so bakwai har ma so tara in ba na manta ba, kamar yadda ya nassanta haka a littafinsa a Hakamul Jana'iz wa Bid'aha. Da ikon Allah in ka leƙa ciki zaka gani insha Allah ta'ala da dalilansa na tabbatattu na hadisai. Sai ce to a nan sai manzon Allah ya wa wannan gawa kabbara huɗu. Yayi kabbaran farko, yayi abin da ake yi a wajen wanda kun sani karatun Fatiha ne. Ya sake yin kabbara ta biyu, yayi abin da ake yi a wajen wanda salati ne ga Annabi, salatul Ibrahimiyya. Ya sake yin kabbara ta uku, ya dinga zuba masa addu'a, ya dinga zuba mata addu'a. A wani lokaci ne ma yayi sallan har ya fitar da kalmomin fili aka dan ji. Ɗaya daga cikin sahabbai ce wallahi hatta tamannaitu ana zalikal mayyit, har sai da na yi burin ina ma da ni ne gawan a kwance a cikin annashi, manzon Allah ke zuba min irin waɗannan addu'o'in, saboda ya ji manzon Allah na ta Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa naqihi min adh-dhunubi wal khata. Ya ji manzon Allah na ta zuba addu'a, yana ta zuba mishi addu'a, yana ta zuba mishi addu'a, wanda kowace guda ɗaya abin da annabi ya faɗan nan in Allah ya karɓa ya maka ka wuce wajen. Sai ce har ya yi fatan ina ma da shi ne gawan annabi ke zuba masa wannan addu'a sallallahu alaihi wa sallama. To sai ce manzala da ya kabbara huɗu, da ya zo sallama wa sallama taslimatan wahida, sai manzon Allah ya sallama kwara ɗaya tal a wannan sallar jana'iza. To da wannan dalili shi yasa suke cewa za ka iya sallama ɗaya a sallar jana'iza ta yi, za ka Umar yin sallama biyu a sallan jana'iza ta yi. To menene dalilin da Malam Nasiruddin Albani ya fara kawo sallama biyu kuma ya tafi a kai wajen sallama da sai ce kawai wa ya juzu, amma fa ya halatta in kai haka a ce maka ba komai yayi. Yace saboda me? Shi wannan an ce ya taɓa yi ne, wancan kuma kana ya fa'aluhunna, waɗancan abubuwan haka yake yi. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace da alheri. Kenan idan ka bi bayan wani limamin sallan jana'iza sai sallama raka'a biyu, ba ka da matsala. Sallama biyu me ne? To sai sallama biyu a sallan jana'iza ba ka da matsala. Sai wata rana ka bi wani limamin shi kuma ya zo sallan jana'iza sai sallama ɗaya, ba ka da matsala a sallan jana'iza. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace da alheri. An gama?
Ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya. Menene hukuncin mutumin da baya zuwa masallaci sallah sai dai ya ringa yi a gida har da watan Ramadan ma baya zuwa?
‘Yan uwa, ayoyin Ƙur'ani da Allah ya yi magana a yi sallah, aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku yi sallah, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. In kun tashi yin sallan nan, ku yi tare da ‘yan uwanku musulmi masu yin sallah a masallaci kenan. Ina fatan fahimta. Warka'u ma'ana wa sallu, domin an yi amfani da ku yi ruku'u min babi itlaqil juzu wa yuradu bihi al-kull. Malam Ibrahim na daɗe ban gan shi, kai Malam Ibrahim tun da aka rufe karatun tafsiri ban sake gan idon ka kenan. Ai ba idanun shi kawai nake magana kai ba ko? Ina maganan shi din gaba ɗayan shi, amma sai na ce idon ka kenan, kaga yanzu ido kawai na kira, amma ina nufin me shi gaba ɗayansa. To gobe zan karɓi alƙawarin mu ci ka bari zan kawo maka da kaina, da kaina zan kawo maka. To kan ne zan ɗora mai saƙon ko ba shi saƙon ya kawo, ko kuwa gaba ɗaya na ne zan zo? Kaga gaba ɗaya ne nan zo.
Da Allah ta'ala ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Menene qur'an al-fajr a wajen? Sallar asubahi. To amma sai aka ce qur'an, wana karatun sallar aka yi ta'abiri da shi, amma ana nufin sallar gaba ɗayanta. Ina fatan fahimta. To saboda haka Allah ta'ala yana cewa mu yi sallah ne tare da ƴan uwanmu musulmai a wajen da aka tanada don sallah, wanda masallaci kenan. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kiris idan aka haɗu a masallaci, in ce waya sahu a daidaita, kowa ya shiga sahu. In ce waya bawan Allah ta da iqama, a ta da iqama. Yan saura me? Saura ya kabbaran harama ko a fara sallah. Ya ce daga nan lokacin sai jawo mutum ɗaya, ce to kai wuce ka ba da sallah, ni kuma sai in zaɓo waɗansu zaratan 'yan agaji su ɗauko kerosene da ciyawa, ƙirare da makamashi da roba da galan wanda za a zuba fetur a ciki, a jijjiga a jijjiga, sai a wurga a gidan, sai a kyatta a shana, sai a wurga. Ya ce in ɗebe waɗansu matasa da ƙiraren hura wuta, mu bi gidajen waɗanda suka ƙi zuwa sallan jam'i don mu ƙona gidajensu. In je in sallama, assalamu alaikum, malam Garba na nan? Eh, oh, ka ƙi zuwa sallah, ku cinna wuta a gidan. Amma manzon Allah bai yi haka ba, kuma ya ce abin da ya sa ba zai yi ba, mata da yara da dukiya. Domin dukiya ƙashin bayan rayuwa ce, musulunci na kula da dukiya ƙwarai da gaske. Haramun ne a tozartar da dukiya, haramun ne a ɓarnata dukiya. Saboda haka manzo Allah sai ce ba za a yi haka ba, saboda akwai mata wanda ba wajibi ba ne su je sallan jami'i, akwai yara ƙanana wanda wajibcin zuwa sallan jam'i bai hausu ba. To sai malamai suka ce yanzu akan mustahabbi, don akwai masu cewa shin sallan jam'i wajibi ne ko mustahabbi? To waɗansu suka ce mustahabbi, sai aka kawo wannan hadisin. Yanzu akan kawai mutum ya bar mustahabbi sai manzon Allah ce yayi yunkuri ya je kona gidansa. Suka ce sallan zuwa sallan jam'i wajibi ne. To shi mara zuwa sallah a masallacin nan yana zunubi, yana zunubi, yana laifi, yana laifi, yana laifi mai yawan gaske. Sannan ba mu da tabbas koma ana karɓan sallansa, domin akwai barazana ga dukkan wani wanda yake jin kiran sallah bai je masallaci ya yi sallan ba, ya share waje kawai ya yi sallah, ko a gidansa, ko a rumfansa ta kasuwa, ko a ofishinsa, ko a ina ne, ya ji kiran sallah ya ƙi zuwa ya yi sallan, da gangar ya share waje kawai ya yi sallansa a ƙofar gida, ko ya sallansa a cikin gida, ko da waye ya yi sallan, da matansa da 'ya'yansa, cewa aka yi shi da 'ya'yan duk su je masallaci. Makaho ya zo cewa manzon Allah, ya Rasulallah, a bani dama in riƙa sallata a gida saboda ka ganni makaho ne. Matsala ɗaya ko? Matsala ta biyu, ba ni da ɗan jagora. Matsala ta uku, hanyar gidana zuwa masallaci akwai ramuka, akwai kwazazzabo, ba kyau, hanyar ba kyau. Ba matsaloli kenan ba? An mu ne nan da nan sai mu ce wa shi kenan, ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Ko ba ka ba ne ba? Kullum sai mu ce ai lalura ne, ai lalura ne. Wace irin lalura ne haka? Manzo Allah sai ce a to shikenan, shikenan, ka riƙa sallan ka a gida, an baka dama. Ya juya ya fara tafiya, sai manzo Allah ce a ai akwai ainihin cross examination da ya kamata ya masa. Ba mun san cross examination ba da suke yi a kotu. Ya kamata ya masa wasu tambayoyi, sai aka ce ya kira shi ya dawo. Da ya dawo sai ce, bawan Allah, kai ne mai cewa za ka yi sallah a gida? Ya ce eh. A tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah lokacin da ladan ke raraka kiran sallah ke ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, kana ji? Yace ba ƙarya ya Rasulullah, ina ji. Sai ce to fa ajib, in ko kana ji sai ka amsa. Ina fatan fahimta. Saboda haka wannan bawan Allah da ya zaɓi ya riƙa yin sallah a gida, muna mishi nasiha ya ji tsoron Allah, ya gane cewa sallansa a gida ba taimakon kansa yake ba, bari ma dai yana cutar da kansa ne. Domin sallan ba ma tabbas ko ana karɓa, saboda duk wanda ya ƙi yin abin da Allah ya ce sai ya je kishiyarsa ko na ƙasa da shi. Misali, wanda aka bashi ya yi rantsuwa ya karya rantsuwan shi, Sai aka ce yayi kafara rantsuwa. Ai fa kafaratuhu it'amu asharati masakin aka ce, aw kiswatuhum ko aw tahriru raqaba. Wannan salon biyan kafarar rantsuwa uku shine yake da zabi a ciki. Ko dai ya je ya samu katti 10 ya ci da su abinci, kowa ya ji ya koshi, babu masaka tsinke, babu ya cika ko'ina a cikin shi. Ko ya yi musu rigan sallah su 10 duka ɗinka musu rigan sallah. Ko kuma a'a, in yana da bawa ya yanta bawan. To a waɗannan ukun aka ce yana da zaɓi, tunda an kawo au au suka ce litakhyir. Amma fa mallami sai in bai samu daman ɗaya daga cikin waɗannan ba, to sai tsallaka sai je azumi uku. To kawai ya tsinka rantsuwan shi sai tsallaka kawai je azumi, alhali yana da kuɗin da zai iya ciyar da miskinai 10. To malamai suka ce azumin kafaran shi bata yi ba, saboda abin da aka ce yayin bai yin ba ta ko ai sai ba shi da daman yin wannan, shine aka ba shi daman wancan. To ya tsallake wannan ya je yana yin wancan, ko yayi bai yi ba. Saboda shi mai kafara an fi so yayi kafaran da zai mai zai dan ji a jikin shi, sannan wani shi kuma zai amfana. Kun gane kuwa? Mai kafarar rantsuwa da ya ciyar da miskinai 10, ya ji a jikin shi ko bai ji ba? Ya ji a jikin shi saboda ya kashe kuɗinsa. Sannan waɗansu sun amfana ko waɗansu ba su amfana ba. Kaga waɗansu can a gefe kawai an shirya musu abinci da naman kaza, sun ja, sun sha shayi, sun yi kat. Shi kuma ya ji a jikin shi. To kaga ya yi kafara, shi ya ji a jikin shi, sannan kuma me wani ya mora. Haka nan idan rigan sallah zai musu, ya ji a jikin shi, waɗansu sun mora. Haka nan yan tabawa zai ya ji a jikin saboda ai kuɗi ya juya ya ce bawan, yanzu kuma ya yanta bawan, ga bawa kuma ya samu freedom. To amma kawai ya tashi ya ji azumi guda uku, wane ne ya more shi? Ba wanda ya more shi, kadai ne ya ji a jikin shi kawai. To shi yasa kafara ana son kai ka ji a jikinka kai mai kafara, sannan wani kuma ya mori abin da kai na kafara. So sai ya rasa wannan daman zai je ya azumi. To sai ya tsallake wannan kawai ya je ya azumi, sai a ce bata yi ba. To shi yasa kai da aka ce lallai ka je masallaci, in ba da laluran da ya baka dama kai sallah gida sai kai sallah gida, to sallan nan naku akwai alaman tambaya, ba lallai ba ne a karɓa. Allah ya kiyaye. Saboda haka muna mai nasiha ya riƙa zuwa masallaci ya yi sallah kuma ya ta istighfari na wancan lokacin shi da ya bata yana sallah a gida. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin laifi ne ka ce ma kafirai kafirai, ko sai dai ka ce musu abokan zama? Domin wasu suna cewa yanzu babu kafirai sai dai Ahlul kitabi ko kuma abokan zama. Muna buƙatan ƙarin bayani.
Maganansa ta bayan na yasa za mu ce wani abu baka da na farkon ne sai mu ce a in har za ka ce musu kafirai da nufin tsokalar faɗa, shi kuma musulunci bai koya mana tsokalar faɗa ba. Ina fata fahimta. Amma a cikin bayani sai ka ce garin nan ba akwai musulmai akwai kafirai. Ina zai ce ga musulmai na zuwa masallaci, ga kafirai na zuwa coci, ko marasa addini ko wanda ba sa zuwa masallaci ba sa zuwa coci. To wannan mai laifinka? Ni dai ban san laifi a ciki ba, saboda Allah cewa ya lam yakun alladhina kafaru. Karanta musu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Allah saka da alheri. Allah ta'ala ce lam yakun alladhina kafaru. Alladhina kafaru kaga kanun bayani kenan, shine ainihin jigon. Bai dace ba ga ainihin me waɗanda suka zama kafirai, sunansu na yanka kenan kafirai. To a kafircin ne sai aka yi rassa, sai Allah ta ce lam yakun allazina kafaru, sai ce me min ahlil kitabi. Cikin kafiran nan akwai Ahlul kitabi, Ahlul kitabin kuma akwai yahudu, akwai nasara, wannan akwai Yahudawa, akwai yan mission, akwai masu ce Uzairu dan Allah ne, akwai masu ce Annabi Isa dan Allah ne. Kaga dukkan su menene asali ne babban sunan su? Kafirai. Sannan aka dawo wal mushriki ne, su ne mushrikai tsantsa masu bautan gumaka da waye da waye. Saboda haka duk wanda baya sallah shi kanshi musulmi, manzo Allah ce al ahadu alladhi bainana wa bainahum, babban alƙawali da muka riƙe yake tsaka ke bambanta tsakaninmu da arna kafirai shine sallah. Wanda ya daina sallah fa huwa bihaka kafirun. To idan mutum ya daina sallah da gangar, to da wannan daina sallan da ya zama irinsu, ya zama dan uwansu, ya zama su, ya fita a wannan da'irar musulunci. Saboda haka ba na jin akwai wani, sai dai in ka faɗa ne da nufin neman faɗa, Da nufin ta da zaune tsaye, to wannan kuma sai a ce a ba a ce ka nemi faɗa ba. Amma duk wanda baya sallah ba musulmi, mai asalin sunan shi? Kafiri ne sunan shi kawai. Ina fata fahimta. Sai dai a ƙarƙashin haka ne sai a samu me? A samu Ahlul kitabi, a samu yahudu, a samu nasara, yan mishin masu cewa kiristoci. Sai dai kuma ce a to musulmi addini guda nawa ne gwamnati ta ce akwai a Najeriya ko duniya suka yarda? Sai ka ce addinin dai da muka sani akwai musulunci, sai kuma a hukumance an ce akwai addinin Christianity. Ina fata fahimta. Ina Allah ya sa mu dace da alheri. Amma ba wani matsala a ciki don wanda baya sallah, wanda ba musulmi ba, ka ce wannan ai kafiri ne. Da in ba kafiri ba, to me sunan shi? Allah ya gafarta mana. Ina ganin tambayoyin sun dan ci mana lokaci, watakila ina jin za mu riƙa rage tambayoyin nan ne. Kamar yadda muka faɗa, karatunmu ya tsaya cik a aya ta 40 da nawa? Aya ta 39, innakum ladha'iqul azabil alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Aya ta gaba, illa ibadallahi al
إلا عباد الله المخلصين.
Ulaika
أولئك لهم رزق معلوم.
Na'am.
فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم.
Allah ta'ala bayan ya mana bayanin dandazon masu laifi da aka tara su kashi-kashi, gida-gida, kamar da muka karanta shekaran jiya da jiya a filin alkiyama, bayan an yi wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, surat Yasin.
Na'am.
A ce mujrimai ku ware, ku bar sahun mutanen kirki. To a su mujriman kuma masu laifin sai a zo kuma me? Uhushurul ladina zalamu wa azwajahum. Alladhina zalamu, mushrikai da kafirai da munafikai da yan liwadi da yan lido da yan karta da yan sunuka da yan bata lokaci a ƙwallon kafa da yan Arewa 24 da yan wane ne wane ne, sai a tara su. Sannan su kuma sai a ware su suma kashi kashi, wanda laifinsa ya lalata sallolinsa ne saboda kallon ƙwallon kafa, sai a tara su ire-iren shi. A shi musulmi ne, yana sallah, amma duk ran da aka sa ƙwallo da Arsenal da Manchester za su buga wasa, ko da wani team ne nake nufi, ba lallai sai Arsenal da Manchester ba, za su buga wasa, to shi zai ɓata lokacin shi wajen wasa ya bar ibada. Shi kuma Allah bai halitta shi don wasa ba, ko Allah ya halitta shi don wasa?
وما خلقت أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Da mai gidanka ya maka dariya. Afa hasibtu annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ce shin tsammani kuke, shin kuna tunani ne, kuna tsammani mun halitta ku ne haka kawai abasan dan wasa, cewa ba za ku dawo wajen mu ba?
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce halittan sama da ƙasa da muka yi nan fa ba mun halitta ba ne don wasa, mun halitta ne da gaskiya. Shi da ce bal ja'a bil haqq wa saddaqa al mursalin. Abinda manzo Allah da shi ne gaskiya, addini ne na gaskiya, alqur'ani gaskiya ne, sannan kuma ya gaskata duk abin da manzanni suka zo karanta bayan shi. Yace saboda haka da sama da ƙasa ba mu halitta su don wasa ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da aljannu da mutane Allah ce mun halitta su ne ba don komi ba sai don su bauta min, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka da Allah ya faɗa mana wannan, in aka ware su sannan sai ce to sai uhuduhum ila siratal jahim, yanzu ku nuna musu hanyar jahannama. Amma waqifuhum indahum mas'ulun. Bayan sun kama hanya sai ce amma ku dan dakata, bara musu tambayoyi, kowa yayi bayani ya aka yi ka samu kanka a wannan group din. Ce wallahi dan sakaci da sallah ne, ana abin nan aka dan sa wasan ƙwallo sai dan bata lokaci in yin sallah. To shi ita kuma sallah tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah na da lokaci. Idan ka tsaya kana kallon ƙwallon kafa da la'asar har magariba ta yi, ko ka je kai sallan bata, don Allah bai so. Man ji wannan da kyau. Ka tsaya kana kallon ƙwallon kafa har la'asar ta wuce, rana ta faɗi, ko ka je kai sallan Allah bai so. Daidai yake da kai sallan asubahi yanzu nan na gobe. Akwai wanda zai ƙoƙari ya ce bari sallan asubahin shi bayan ka idar da sallan isha, gobe zan yi tafiya da sassafe, bari asubahi na kawai tun yanzu nan. Ta yi?
Ba ta yi ba. Ai kowa duk duniyar masu hankali da masu zuwa makaranta da wanda ma hankali kawai gare su sun san ba ta yi ba. Me yasa ba ta yi ba? Lokacin shi bai, lokacin ta bai yi ba. To ai la'asar nan da ka zo kai da magariba, ita ma lokacin ta kuma ya wuce. Kitaban mawquta, wajibi abin da aka sanya wa lokaci, lokacin na yi ka yi sallar ka. Sahabi Allah dan Mas'ud ya ce da na tambayi manzon Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, cikin ayyukan da Allah ta'ala dora mana wani Allah ki Allah ya fi so? Yace as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Yace da nace summa ayyu, sannan sai me? Sai ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Kar ka yadda ka saba ma iyayen, kamar karanta a baya kwanaki.
Na'am.
Da nace sai ce, sai nace thumma ayu, sannan sai me? Sai ce al jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Ba sai ka ɗauki takobi ba yanzu ko ka yi ƙoƙari ka daina sabon Allah, jihadi ne. Lokacin da ake ƙarya, ake faɗan ƙarya, ka ce a ni gaskiya zan faɗa, wannan jihadi ne. Ina fata fahimta. Sai ce walawis tazaltuhu lazadani, ya ce da na nemi ƙari da manzon Allah ya mun ƙari. Da na ce me kaza, ya ce kaza, sannan me? Sai ce sai kaza, sannan me? Ce kaza. Ya ce kai da na sake ce sannan me, da ya sake ce mun sai kaza, inda na sake ce sannan me, manzon Allah ba zai daina ƙara min ilimi ba, alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai ce me ya kai ku? A musu tambayoyi, sannan sai a wuce da su. In aka wuce da su, waɗanda suka ja su da waɗanda aka ja, shugabannin bata da mabiya akan bata, sai su tsitsine ma juna tukun, kamar yadda makaranta jiya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Ranar Allah Allah ya ce idan kuka ƙi bin hanyar Allah, aka kawo muku hanyar bata kuka karɓa kuka bi, shugabanni suka ja ku kuka saba wa Allah, to a ranar fa'al qiyama, thumma yawmal qiyamati, sannan ranar fa'al qiyama yakfuru ba'dukum ba'da ko bi ba'd ko, a ranar ne kowa zai kafirce ma dan uwansa, ma'ana za ka yi masa tawaye, zai maka tawaye, wa ya sashe su la'anci sashe, ce Allah wata ranku kun mana mummunan tarbiyya, kun ja mu akan mummunan hanya, kun da ja dama can ko ba mummune ba ne, mummunan kirki ai mun tallata musu wannan abin sun ki karɓa. Wata hujja muka karanta muku, ba kawai jan ku kawai muka yi ba kuka bi mu ti kawai kuka yi ta bin mu. Su tsine ma junansu, su la'anci junansu, kamar yadda muka karanta jiya. Sannan sai Allah ce a dama ku mutanen banza ne, da ku mutanen kirki ne ai akwai waɗanda muka tallata musu wannan shirye ne ba su karɓa ba. Kawai mu mun bata ko ma batattu ne, dama mu batattu sai muka kyawo kawai sai kuka bi mu, saboda kuna buƙatar a zo a more, a yi sharholiya. Ma'ana waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa ranar alƙiyama duk wani wanda ya yadda ya rufe idon shi, ya bi wani a makance kuma ya ja shi akan hanyar ɓata, to da shi da wanda ya ja shi za su la'anci junansu. Sannan gaba ɗayansu kuma mushtarikuna fil azabi ko a ranan za su yi tarayya a cikin gidan, a cikin azaba. Ce innakum la dha'iqul azabil alim, gaba ɗayan ku kowa zai dandane azaba mai radadi, inji Allah subhanahu wataala. Sai ce amma fa ba zaluntan ku aka yi ba, wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba wani abu ba ne wannan sakamakon an muku ne gwargwadon aikin ku, li'anna al-jazaa'a min jinsil amal, saboda dukkan wani sakamako yana zuwa ne bisa yadda aka yi aiki, irin aikinka irin sakamakonka. Yau to ko nan duniya ba haka ba ne galibi. To shine Allah ya ci gaba ce illa ibadallahi al-mukhlasin, waɗanda ba za su shiga azaba ba gobe alƙiyama. Wannan ware wanda aka yi tun daga wamtazul yawma ɗin nan, to su waɗanda suka zama bayan Allah zaɓaɓɓu tsarkaka, waɗanda Allah ya musu gamdakatar, suka bi Ƙur'ani, suka bi manzon Allah, suka yi kasuwanci mai tsafta, suka yi musulunci mai tsafta, suka yi auratayya mai tsafta, suka yi dukkan zamantakewa da makwabta mai tsafta, suka yi abota mai tsafta, babu cuta babu cutarwa. Na taɓa faɗa muku ko canji mutum ya baka, ya kamata ya baka ₦350, sai ya manta ya baka 450, da ka tafi sai ka gani, to ka dawo mishi da ₦100 san kana son zaman lafiya.
Idan kuma watakila a titi ne, a hanya, baka san inda za ka gan shi ba, to ka ɗauki ₦100 nan ka yi sadaka. Allah, ka ga ₦100 nan ba tawa ba ce, ta wanda na sai ainihin abu kaza a hannun shi ne, ban san inda zan gan shi ba. To wannan a bashi ladan. Kafin ka tambaye ni kuma karka ce min to in arne ne fa. To ko arne ne dai sai ka ba da, sai ka ba da wannan kuɗin wannan wanda na sai kaya hannun shi nan ne, shi Allah ya san da me zai biya shi, ko ba ka ba ne ba? To amma bayan ka bashi, ka yi mishi sadaka da shi, sai kuka haɗu, sai ka sake cire ₦100 sa, sai ka bashi, bakinka alaikum, yanzu wancan ₦100 da ka bayar sadakan ta da mataka.
Shikenan.
To me ka rasa a ciki?
Babu.
Ka yi hasara? Ba ka yi ba.
Dattako.
Allah ta'ala sai yake cewa bayan Allah zaɓaɓɓu, waɗanda Allah ya yi musu gamdakatar, ya tsarkake rayuwansu, ya tsarkake zukatansu, ibadallahi al-mukhlasin, sai Allah ce illahum, mana illa ibadallahi al-mukhlasin, su kan ba za su game da wannan azaban ba, ba za su game da wannan wahalar ba a farfajiyar kiyama. Su menene nasu? Sai Allah ce ula'ika lahum rizqun ma'lum. Su kan a ranar lahira suna da wani arziki sananne. To menene arziki a nan? Kuɗi za a ba su? Kuɗi ne za a ba su? To ai arziki ba kuɗi ba ne kaɗai arziki. A tarihin da muka karanta, ko da yake da mata muke wannan karatun, da muka karanta labarin Nana Maryamu, Allah cewa yayi kullama dakhala alaiha Zakariya.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, inda annabi Zakariya ya tanada mata a saman masallaci, ya mai da shi ne nan ne ɗakinta, duk sanda ya hawo wajen, kuma shi kadai yake shiga. In ya shigo wajen sai ga kayan abinci iri-iri, waje da inda harizka, kaga ba kuɗi ke gani a wajen ba, sai ga kayan abinci iri-iri iri-iri. Sai ce ya Maryamu anna laki hada? Ta ce daga ina kuma wannan? Ta ce huwa min indillah, ai daga Allah ne. Ka san Allah kuma yarzuqu man yasha, yana azurta wanda ya ga dama. Kenan ashe arziki ba kuɗi ba ne kadai arziki, sannan ba kayan abinci ba ne kadai arziki. Arziki wani abu ne mai girman gaske, mai faɗi. Duk wani abin da za a ba mutum ya ji daɗin wannan abin ya more, an ba shi kuɗi, an ba shi gida, an ba shi kayan abinci, wato arziki ma'ana duk abin da ke da kima, duk abin da ke da daraja, duk abin da ainihin mai za ka iya ba da shi a baka wani abu. Shi yasa da malaman musulunci suka tashi ta'arifin kasuwanci, albai'u ko wa shira, sai suka ce mubadalatu malin bi mali. Me kasuwanci? Shine suka ce musanyen dukiya da wata dukiya, sawa'un ka ba da kuɗi an baka haja, ko ka ba da haja an baka haja, na fatan fahimta, ko ka ba da kuɗi an baka kuɗi, ko ka ba da haja an baka haja. Kun gane kuwa? Ka ba da kuɗi an baka haja, ka ba da kuɗi an baka waya, ko ka ba da kuɗi an baka waya. Suka ce kuma bi ƙasa da tamalliki, wannan loan canjin da kuka yi nan, wannan musayan dukiya da wata dukiyan, suka ce amma kuma ya zama da nufin mallaka. Wannan kuɗi da na baka, manufa ta ka mallake ta, kuɗin ya zama naka. Wannan waya da ka bani, kai ma manufarka shine ka bani wayan nan a madadin kuɗi na da ka karɓa, ni ma yanzu na mallakewa, kai ka mallake kuɗi na. To shine suka ce ko kuma me, ka ba da kuɗi a baka kuɗi. Yana yiwuwa? Yana yiwuwa ko bai yiwuwa? Yana yiwuwa. To yiwuwan shi sai kuɗi masu bambancin suna da kima. Ka ba da dalan America irin ƙwaya ɗayan nan ta naira $100 ƙwaya ɗaya, ka ganta yar filin bata ma kai faɗin girman wayan nan ba, sai a baka cus kuɗin Najeriya 60,000. Kai, lalacewan kuɗin namu ya yawa, ko ba ga ba ne?
Kawai dala 100, 60,000, ko in ka samu wanda suka saya aka baka a kan 57 bakwai, a baka watakila 57,000 ko na mai kama da haka. To kaga wannan kuɗi ka bayar, me aka baka? Kuɗi aka baka. To amma kuma za ka iya bada kuɗin Najeriya, baka kuɗin Najeriya ko? Sai na baka 1,000 dunkulalliya, sai ka bani 200 guda biyar. Me na baka? Me ka bani? Ba mai musanyen kuɗi da kuɗi ba ne? So saboda haka duka yana zama halal, amma akwai inda yake zama haram, ko ba ka ba ne ba? Idan na baka 5,000 ta Najeriya dunkulallu ƙwaya biyar, falle biyar, sai ka bani kowace 1,000, sai ka bani 800 takwas mint yan ashirin ashirin nan sababbi dal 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 dal. Suka ce wannan haramun ne, saboda kuɗin su naira ce wurin su duka kuɗin Najeriya ne. Saboda haka ba za ka bani abin da ya fi abin da na baka ba, sai dai ka bani daidai wanda na baka. Wallahu ta'ala ala. To saboda haka da Allah ta'ala illa ibadakal mukhlasin, sai ce ulaika lahum rizqun ma'lum. Lallai waɗannan bayan Allah na gari, Allah ka samu na cikin su. Sai Allah ta'ala ce su kan suna da wani arziki na musamman kuma sananne a wajen ubangijinsu.
فواكه وهم مكرمون.
Kai ka ce mun ce menene arzikin ne ya Allah? A dan faɗa mana su mana fashin bakin arzikin da bayan Allah suke da shi. Sai ce abu na farko, fawakihum, kayan marmari. Lafazin fawake, suna da fawake, za ka musu fawake, za su nemi fawake. A cikin Alkur'ani ya zo sama sau 10 wani abu. Ina fatan fahimta. Duka Allah na nuna mana cewa 'yan gidan aljanna ba za su gushe ba, za a yi ta kawo musu kayan marmari. Sai malamai suka ce to ku ja layi a wajen. Wannan ke nuna amfanin fruit a rayuwarmu ko a gidan duniya. Ina fatan fahimta. Tun da kaga Allah na cewa lahum rizqun ma'lum, yana fara buɗe baki, yana fara buɗe bayanin menene wannan rizqi din, wani arziki aka tanada musu bayan fasan shiga gidan aljanna kenan. Suka ce babban arzikin shine a baka gidan aljanna. Faman zuhziha anin nar.
فمن كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce dukkan wani mai rai sai ya ɗanɗane mutuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne, mun yadda, mun tabbatar. Ko ba haka ba ne ba? Don koyau an mutu. Wataƙila kai baka samu labarin an mutu ba, ga an mutu ba, ni kuma na ga an mutu, kuma na ga abin nan ko? Ma'ana lallai ne kowane mai rai sai ya mutu. Allah ta'ala kuma sai ce mai faman zuhziha anin nar, duk wanda aka tsamar da shi daga shiga wuta, Allah ya kare shi, ya raba shi da bala'in jahannama, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi gidan aljanna. Allah ka kai mu. Allah ce faqad faz, haƙiƙa ya rabauta, ya samu babban rabo. Allah ka sa muna ciki. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ce amma rayuwar duniyar nan da ko ganta, wacannan yan ruɗin mai yaudara, mai jan mutane, ta halakar da su, ta makar da su, ta murɗa wuyansu, ta karya gadon bayansu, da rayuwar duniya kenan. Ya ce to ba komai ba ne rayuwar duniya face wani jin daɗi mai ruɗi. Shi yasa wani abokin wasa na ne yake ce kaga duniyan nan idan ta shimfiɗa maka tabarma malai-malai, idan ka zo, ce to kar ka yadda ka je tsakiyanta ka zauna, koma ɗan gefe ka zauna, saboda idan ta yi tutsu sai ka sauka ka bata waje. Domin ka zauna ma kaga ta fita harkar ka ta ƙyale ka, ta ce ya ce ba ta manta da kai ba ne, kuma ba ta ƙyale ka ba ne, ta je neman bulala ne. Ta je neman bulala ne, za ta dawo. Saboda kan ta shimfiɗa maka tabarma zauna a gefe gefe, da ta dawo za ta yi nuzu, za ta hankaɗar da kai, sai ka sauka ta ba ka bata waje. Amma kana tsakiya za ta lulluɓe ka can, ta ɗaga ka, sannan ta mako ka, sannan ga bulala ta ɗauko ta zazzabga maka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ta'ala sai ce duk wanda ainihin Aka raba shi da shiga wuta, aka ainihin kai shi gidan aljanna. Wannan kan ya tsira, ya samu babban rabo. Amma rayuwar duniya ba komai ba ce face ainihin jin daɗi yar kaɗan mai cike da ruɗi. Nan wurin sai Allah ta'ala ya ce to wannan arziki gidan aljanna kenan. To a nan gidan aljanna sai Allah ya fara cewa mai fawake, akwai kayan marmari iri-iri. Watakila a nan duniya kai mayan cin apple ne, to akwai apple a gidan aljanna ɓula-ɓula masu kyau, ba wannan na agri ba wanda watakila ma akwai shakka wajen cinsu. ‘Yan kai mayan shan mangoro ne, a gidan aljanna akwai mangoro ɓula-ɓula masu kyau.
Mara ƙwallo.
‘Yan lemu ne, na'am.
Mara ƙwallo kuwa.
Ka ji ko? Mara ƙwallo, ka sha kawai. Ma'ana kayan marmari iri-iri na nan gidan aljanna. To bayan fawake sai Allah ta'ala ce wa hum mukramun, suna ababan karramawa. Ka zo waje a karrama ka, a girmama ka, a martaba ka, a darjanta ka. Babu shakka an mutunta ka, ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Kana zuwa wuri kowa na rana, kai sai a ce to zo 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 ƙarƙashin inuwa. Dama Allah ya gaya mana, manzon Allah ya ba mu labari, akwai mutanen da Allah zai musu wannan karimci, ya girmama su lokacin da kowa ke rana, su suna nan a tantin inuwa. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Manzon Allah ba da siffan waɗansu mutane bakwai, mun faɗe su rana.
Na'am.
Yi ƙoƙari ka shiga cikin su. A ranar ba His Excellency za a nemo ba ce ga wajen ku can. A'a, su wane ne suka bi Allah? Su wane ne suka yi ƙoƙarin samun ɗaya daga cikin abubuwan nan guda bakwai suka yi? To su mumminai suna da arziki na musamman gidan aljanna, ga 'ya'yan kayan marmari, 'ya'yan itace iri-iri, sannan su ababen karramawa ne.
في جنات النعيم.
Duka wannan fassarar menene? Fassarar da aka ce ula'ika lahum rizqun ma'lum fawakih wa hum mukramun, sai aka ce fi jannatin na'im. Wannan kayan marmarin ba a titi za ta su ba, ba bakin hanya za su zauna suna ci ba. A ina? A cikin gidan aljanna ta ni'ima. Ma'ana gidan aljanna gidan hutu ne, gidan lagwada ne, ba a mura. Ba hannuna mai kafaɗa shekaran jiya yana ta mura ba, ya fito da abin corona. A gidan aljanna ba mura, ba mashako, ba corona, ba Ebola, ba HIV AIDS, ba duka ko sai lagwada kan lagwada, daɗi kan daɗi. Shi yasa gidan aljanna gidan ni'ima ne, gidan hutu ne, gidan jin daɗi ne, gidan miƙe ƙafa ne. Amma fa a nan duniya za a nemo ta. Fi jannatin na'im, gidajen aljanna. Ka san aljanna ba wannan ɗaki kankani za baka ba. Yanzu a nan duniya ce ɗakin ka ya kai girman masallacin nan, ba mu da kai ma mu ce kaga wannan hauka gare shi ko? Falo kawai ya kai girman masallacin nan, me zai zuba ciki haka? Ina ruwanka? Ba da kuɗin shi ya sai filin ba, ba da kuɗin shi ya gina gidan ba, ba da kuɗin shi ya abin nan, shi ya san me yake so ya yi a wajen. Akwai masu falo da ya kai wannan ko? Dan garin kun nan falo shi bai kai wannan ba.
Akramakallahu.
Na'am. To falon sarakuna ba ya kai wannan ba?
Ne da rige kamar.
Ba ruwa na ne yawan faɗi suna ba. Na'am. To duk wanda yake da falon da ya kai girman wannan, za a ce taro za a riƙa yi a falon ko? Conference za a riƙa yi? To bari ka ji. Ala ramma. Yaya girman aljanna ne na ɗan adam, na bawan Allah? Masalul janna. A sabiqu.
سابقوا إلى مغفرة وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa wajen yin aikin kirkin da zai gadar muku da samun gafara ta musamman daga wajen Ubangijinku. Allah ga gafarta mana.
Bayan gafara Allah ce wa jannatin, da wata aljanna, gidan aljanna. Arduha as-samawati wal ard, faɗin gidan aljannan mummini da za a bashi. Sai ce Allah ya ce a nan sai bai kawo kafin tashbihi ba, amma akwai ayat da ya kawo kafin tashbihi din.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Na'am. Allah ta'ala ce a wancan ya ce faɗin gidan aljanna, sai ce sama da ƙasa. Faɗin gidan aljanna sai ce faɗin sama da ƙasa. A wannan ayan kuma sai ce faɗin gidan aljanna kamar faɗin sama da ƙasa. Ba sama da ƙasan New Karu ba, ba sama da ƙasan Karu Local Government ba, ba sama da ƙasan Nasarawa State ba, ba sama da ƙasan Nigeria ba, ba sama da ƙasan yankin Afirka ba, sama da ƙasan duniya baki ɗaya. A miƙe shi, a katange shi gaba ɗaya, ce gidanka kenan kai kaɗai Malam Ibrahim yaya. To za ka ji irin matan da za a baka a gaba. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu nemi wannan gidan. Manzon Allah tun a nan duniya ya ce duk wanda Allah ya mai arzikin gida yalwatacce da mace ta gari da abin hawa lafiyayye, to Allah ya gama bashi arzikin duniya, sai ya nemi na lahira kuma.
Na'am.
Gida yalwatacce, ba matsatsen gida ba, kai a takure matarka a takure. Ina ba ta fahimta. To kaji gidan aljanna ma ba takurarren gida ba ne, sai za ka ce jannatin na'im. Gidan aljanna waje ne na'ima, na ni'ima, na morewa. Na'am.
على سرر متقابلين.
Yan aljannan nan ibadallahi mukhlasinan nan wanda aka ce ulaika lahum rizqun ma'lum ɗin nan, fawaki wa hum mukramun nan fi jannatin na'im nan, sai Allah ce ala sururin mutaqabilin. Za su zauna a gadaje na alfarma, a ɗora ɗaya kan ɗaya, suna kallon juna. A ranar ga Malam Abdullahi, ga Malam baya nan amma yana nan, Malam Baka, Malam Idris da shi ne gidan shi. Za su zauna suna kallon juna, sai a tuno lafiyar duniya ana ɗan tattaunawa. To wajen tattaunawa suna duniya za mu ji wani abin mamaki da zai faru. Allah ta'ala sai ce ala sururin mutaqabili, suna waɗansu gadaje na alfarma a nan duniya. Sa ce kai, kaga kujerun ɗakinsa kuwa, kujerun nan anya ba su kai miliyan bakwai bakwai ba. Kai, zuwa ya ga maka mutumin da ya ɗebo kujerunsa daga Dubai, duk kujerun ɗakin shi nan daga Dubai aka kawo, kowane guda ɗaya kai miliyan 20, kuma zai kwanta ya mutu ya bar su, ya bar mutane da jidali. Ko ba gaba ne ba? Ana ce ai wani na ce yana son kujerun, wancan ɗin na ce yana son kujerun, a yi ta rigima. Allah ka gafarta mana. To waɗannan karaga kujeru na alfarma wanda ba irinsu a duniya, duk tsadan kujeran falon sarki wane bai taɓa ganin wannan kujerun ba. Duk alfarma da girma da darajar gadon Her Excellency matar gwamnan gari kaza bai kai ba taɓa ganin irin wannan gadon ba. Ana zaune an miƙe ƙafa ana shaƙatawa. To wannan ɗan zaman da suke yi suna fuskantar juna ana tattaunawa. To haka za su zauna. Sai Allah ya
يطاف عليهم بصحاف من ذهب.
Ka koma wata sura, ka koma wata sura. Yutafu alaihim bi ka'sin.
يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين.
A wannan zama da 'yan aljanna aka zauna ana kallon juna ana tattaunawa, ga Malam Abdullahi, ga Malam Idris, ga Malam Ibrahim, ga Abu Faiza, ana tattaunawa, muna ganin juna da ikon Allah. Ana tattaunawa kan muna ɗan gadaje wanda ka ɗan miƙe ƙafa, ka miƙe baya, in ka so ka kalli nan gadon ya juya da kai da kanshi, ka kalli nan in ya juya da kai da kanshi. Ga gado ne na alfarma wanda ba a irin shi a duniya.
To sai a fara tattaunawa. To ana waɗan wannan zaman, ka san mala'u idan suka dan samu suka je park, can park inda suke tafiya hira, in aka dan zazzauna a kujera dan gindin bishiya ko dan gindin wata ƴan lema ko abin nan, sai mai sai a kawo kuma drinks, ko ba gaba ne ba? A duka an kwaikwayo na lahira ne. Wannan dan zaman da ana dan ta ana hira, sai a dan kawo muku juice kuma. Yutafu alaihim bikasim min ma'in, sai a riƙa kewayawa can a kawo muku ƴan kofuna zuwa a ajiye, sai a kawo kuma abin sha, shine ma'in, wani abin sha, wani juice mai daɗin gaske. Sai Allah ta ce bayda lazzatin lisharibin, amma suka ce wannan juice giya ne, amma ba giya irin ta duniya ba, sun za mu yi bayanin ta. Sai a kawo masu wani juice mai daɗin gaske, faratas kalkal.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Wannan abin shan da za a daga kawo musu, ana dan kaiwa, ana dan tanda, ana dan kwankwada aje, a dan kwankwada aje. Allah ta sai faritas lazzat, mai daɗin gaske, lisharibi, daga duk wanda ya samu dama ya sha. Allah ka samu na cikin wanda za su sha wannan. Sai Allah ta'ala ce la fiha gaulun, babu wato bugarwa. Wannan giyan ba ta bugarwa. Wala hum anha yunzafun, haka nan ba ta sa maye da tangadi. Duka dai kusa suna da kama da juna ko? Suka ce ba ta sa ciwon kai, ba ta bugarwa, sannan kuma ba ta sa me, ba ta sa tangadi a faɗi. To amma giyar duniya ya take? Idan aka sha ta, subhanallah. To irin wannan giya ko da Allah ta'ala ce la fiha gaulun wala hum anha yunzafuna, sannan ya ce sai Allah ta'ala ya faɗa mana cikin suratu Muhammad, ya kawo mana misalin ta ko?
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Kaji mahallin shahid, sai
وأنهار من عسل مصفى.
Na'am, banda wannan ba.
ولهم فيها من كل الثمرات. ومغفرة من ربهم.
Za su yi daidai da ɗan iska ɗan
كمن هو خالد في النار.
وسقوا ماء
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allahu akbar. Allah ta'ala ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna. Waccan faffaɗan gidan aljanna da aka yi bayani, an yi alƙawarin ta ga masu biyayya ga Allah, masu tsoron Allah, mutanen kirki, ibadullahi almukhlasina. Nan a nan su ne dai ainihin wanda Allah ta'ala ce ya tara jin wannan aljanna lil muttaqina din. Sannan shi ne dai a nan kuma aka ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, wannan aljannan da aka yi alkawarta cewa kaya wajen zama ne na masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah. To wannan aljannan Allah ta'ala sai ce fiha anharu, akwai waɗansu ƙoramu guda huɗu maka maka. Yanzu mala'un suka gidaje ba suna yin swimming pool a gidan ba, to amma suna iya yin kogin madara, suna iya yin kogin juice, sai dai su yi kamfanin ko. To Allah ta'ala sai ce to a gidan aljannan ka kai akwai tafka tafkan kogi guda huɗu. Kogin farko ma'in gairi asini, ruwa ne mai daɗin gaske, ba shi da garfi, ba za ka sha ruwa ka ji kaman ka sha kanwa ba. Ruwa ne mai daɗin gaske kuma mai tsafta, very clean, ba datti, sannan mai daɗin sha. Ruwa kawai, zallar ruwa. Kasan ruwa na da magani ko? A lokacin zafin da ake kwanaki, ai sai tabbatar da sanarwa cewa kullum ka tabbatar ka sha ruwa, kar ya zama ƙasa da lita 8 a kullum, saboda shi kanshi ruwa na da matuƙar amfani a jikinka. Suka ce ana iya shan ruwa a takaita da ruwa, ka yi kamar kwana 2 3 baka ci abinci ba, ruwa kawai kake sha, sai dai za ka ji jiki ko? Amma a ce ba ruwa kwata-kwata, to akwai damuwa. To kogi na biyu, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kogin Madara, zallan madara. Tambayi bawan Allah nan ya baka labarin zallan madara. Allah ce lam yataghayyar ta'amu, madara mai ɗanɗanon madaran wanda ɗanɗanonsa bai canza da komi ba, ba gurɓata shi ba, ba saka kaza ko kaza ko kaza ko an cire kaza ba. Abu na uku sai ce wa anharun min khamrin, da wani kuma kogi, lafiyayyen kogi, min khamrin, na giya, lazzatin lisharibina. To wannan kogi na giyan shine a nan aka dan kawo mana shi, aka ce mana me? Yudafu alaihim bi ka'sin min ma'in bayda lazzatin lisharibina. To akwai wannan kogi na giya mai daɗi ga masu sha. Duk wani wanda ya sha wannan giya, masha Allah, dan giya ne wanda lafiha gaulun wala hum anha yunzafuna. Su waɗanda suka sha ba za ta bugar da su ba, bai sa maye. Haka nan kuma sanadiyyan shanta ba za su zama suna faɗuwa a ƙasa ba. Ina fatan fahimta, saboda tatacciyar giya ce, laddatin lisharibina. Sannan sai Allah ce wa anharun min asalin musaffa, akwai wani kogi na tacaccen zuma. A nan yanzu zaka sayi zuma, ba sai a ce kana neman original zuma ba, kana neman tacaccen zuma, kana neman lafiyayyen zuma, kana neman zuman da babu haɗi. Me ya kawo haka? Zuma ai sunanta zuma. Me ya kawo zuman da babu haɗi? Algushu da ya mana yawa. Ko manzon Allah ya ce man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algushu wallahi baya tare da mu, ko a lahira na kore shi, zai koma ya samu ya haɗu da ainihin da Iblis. Wayanda ainihin suka yi algushu a duniya, ka zo da abin sayarwa ka cakuɗa mai kyau da mara kyau, a gobe kiyama za ka yi bayani da lafiyayyen larabci. A nan wurin sai Allah ta'ala ya ce yutafu alaihim bi kasin min ma'in bayda lazzatin lisharibin la fiha gawlun wala hum anha yunzafun. Sai ce wa indahum qasiratut taraf. Lokaci ko? To an nuna mana lokaci yayi. Duka wannan ana lissafa mana ababai ne na jin daɗi da bawan Allah mutumin kirki zai samu. Ba kai ƙarshe ba. A biyo mu gobe da ikon Allah sai mu daɗa karanta sauran ayoyin da Allah ke bayani, yake bayani, yake bayani. A ƙarshe a ce limisli hadha falyamalil amilun. Saboda waɗannan abubuwan da aka yi mana bayaninsu suna can suna jiran bawan Allah mutumin kirki. To duk wanda zai yi aiki don neman yardansu, ya zage dantse ya yi aiki tuƙuru bisa ƙa'ida, faƙul i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ku je ku yi ta aiki, lallai Allah zai ga abin da kai kuma zai baka lada. Abin da makaranta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina sake tuna mana cewa watan azumi yau 24 kenan, saura ƙasa da sati ɗaya. Saura ƙasa da sati ɗaya wannan babban baƙo namu ya yi mana sallama. Kuma muna cikin kwanaki kamar yadda muka faɗa a farkon kwanakin, kwanaki ne masu daraja, darare ne masu albarka. Kowa ya ƙoƙari ya ribaci waɗannan lokacin, ya kama abin da ya kama, ya ɗibi abin da ya ɗiba, ya samu abin da ya samu. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Cikin haka masu tarige-rige ku je su yi ta tarige-rige. Allah sun ya mana albarka a rayuwa, Allah ya sa mu gama lafiya. Taron mu nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana abin da muke roƙo ko muke gudu, Allah ya magance mana. Marasa lafiyar mu na musulmai, Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya sa lafiyar mu ta amfane mu, mu ma mu amfani lafiyar mu. Alkhairin Allah da ke bayarwa a wannan wata yake rabawa, Allah ka sa da mu ciki. Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Masallaci ya fara ramewa ko Ba da safe ballantana mu ce ko tahajjud ne. Ok, yau Monday ko? To Allah ya sa mu dace da alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Yan kasuwan cikin mu Allah ya musu albarka a kasuwansu. Manyan yan kasuwa da matsakaitan yan kasuwa da ƙananan yan kasuwa, Allah ya sanya musu albarka. Ma'aikatan gwamnatin manya da matsakaita da ƙanana, Allah ya ƙara musu basira, ya ƙara musu ɗaukaka. Sauran ma'aikata iri-iri, kowa na da sana'a da yake yi ke samun ɗari da kobo, Allah ya sanya albarka. A gidajenmu Allah ya cika su da albarka. Masallatanmu Allah ya cika su da albarka. Kasuwanninmu Allah ya cika su da albarka. Dattijanmu Allah ya musu albarka. Matasanmu Allah ya musu albarka. Yaranmu Allah ya musu albarka. Matanmu Allah ya musu albarka. Dukkanmu nan Allah ya mana albarka. Kowa na da buƙata, Allah ya biya masa. Manyan matsalolinmu da muka saba ainihin kai kukansu ga Allah, Allah ka san su. Manyan matsalolinmu a Najeriya, tsaro ya Allah, tabarbarewar tsaro, yan ina da kisa a Kaduna, yan ina da kisa a Zamfara, yan ina da kisa a Sokoto, yan ina da kisa a Katsina, yan ina da kisa a Niger. Ya Allah, mutanen nan bayinka ne ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Allah, mu ma bayinka ne. Sun dame mu, sun addabe mu, sun hana mu zama lafiya, sun firgita mu, sun razana mu, sun hana mu ainihin sakat. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka tausaya mana. Allah, mun san a roƙe ka ka hana, ka fi ƙarfin haka ya Allah. Ya Allah, muna tawassuli da kyawawan sunayenka da siffofinka mafiya kamala da ɗaukaka. Allah, don tsarkin mulkin, don ƙarfin mulkinka, Allah, don tsarkin sunayenka da bunƙasar mulkinka, Allah, kama ƙarshen 'yan ina da kisan Najeriya, masu kashe mutane da sace mutane. Allah, ka shiryar mana da su su daina. Idan ba za su shiri ba, Allah, ka fi mu sani yadda ya kamata ka yi da su. Allah, ka yi mana da su. Allah, mu samu zama lafiya, mu samu walwala, mu ɗan huta. Allah, kayan masarufi sun ta'azzara. Allah, kayan masarufi sun yi tsada. Allah, kayan masarufi sun fi ƙarfin talaka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka ji tausayin mu. Allah, ka ji tausayin mu. Allah, ka ji tausayin mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.